Daidai da 26 ga watan Afril miladiya 2022. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Muna cikin juz'u sani a firiya da tafsir na Maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala. Shafi na 281, muna cikin suratul A'raf, za mu tashi aya ta 33. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم إما ياتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ إدري لنا بهذا المهدر والتعبه بنظرة تأتي لنا بالزمن. أيوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة
آمين.
وتوفيقا وسترا ورعاية.
آمين.
Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. Bismillahir rahmanir rahim. Ya bani adama imma ya'tiyannakum rusulun minkum يقصون عليكم آياتي فمن اتقي وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Wannan aya wadda muka karanta ta yanzu, Allah tabaraka wa ta'ala yana mana wasici a cikinta mu 'yan adam a bisa cewa mu yi imani da manzanninsa a lokacin da suka bayyana zuwa gare mu. To alhamdulillahi, mu zamaninmu zamanin manzo ɗaya ne. A zamanin baya za ka samu manzanni da yawa a lokaci guda, saboda manzanni ana aiko su ne zuwa ga ƙabilunsu. Wa ma arsalna min rasuli illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum. Idan ku Turawa ne, to annabinku Bature ne. Idan ku Yahudawa ne, annabinku ba Yahude ne. Idan Faransawa ne, annabinku ba Faranse ne. Idan ku Jamusawa ne, annabinku ba Jamushe ne. Idan ku Hausawa ne, annabinku ba Haushe. Idan ku Yarbawa ne, annabinku ba Yarbe ne. Idan ku Fulanawa ne, annabinku ba Fulatani ne. Idan ku Bari-bari ne, annabinku Barbare ne. Idan ku Nufawa ne, annabinku Banufe ne. Idan ku Dagwambawa ne ko Manfursawa ko Kusasawa ko Katafawa, kowane irin ƙabila ne ko annabinku ɗan ƙabilan ku. Amma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah tabaraka wa ta'ala cewa yi wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. To abinda Allah tabaraka wa ta'ala ke mana wasiya da shi shine mu riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yi imani da shi, mu dinga yin koyi da shi, saboda sabilu salamin fi iktifa isra'i wal babu lil maula wa laysa siwa. Mu yi imani da shi kuma mu riƙa kwaikwayonsa, sannan idan aka rasa shi, bi ma'ana ido ya daina ganin shi, yana da magada. Mu riƙe magadansa, mu yi imani da su, mu riƙa yi musu biyayya domin akan aikinsa suke. Domin lokacin da zai wafati, Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya wa ƙasa bayan ta yi kuka, ta ce da shi: ilahi wa sayyidi, baqitu la yamshi ala zahari nabiyyun ila yawmil qiyamah. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mata: ya ardu, sa'aj'alu ala zahariki min hadhihi al-umma man qulubuhum ala qulubil anbiya'i la ukhliki minhum ila yawmil qiyamah. Saboda haka annabi yana da magada har guda uku: al-ulama'u wal hukama'u wal kubara'u. Shine zaka ji a hadisin Abi Juhaifa yana cewa: ya Aba Juhaifa, salil ulama wa jalisul hukama washabil kubara. Waɗannan su ne khalifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama masu isar da saƙon hukunce-hukuncensa na zahiri da kuma na baɗini.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su ne malamai da waliyai da tsarkakan bayi. Idan har mun yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, to abin da ya dace da mu shine mu bi malaman da ke koyi da shi suke isar da saƙonsa. Waliyai wannan suke yin tarbiyya ta zukatan bayi ya zuwa ga sanin zatin Allah, su ma mai musu biyayya, mai musu ladabi, idan muna so tsoro na duniya ya tafi gaban zuciyarmu, firgicin lahira ya rabu da mu, mu tabbatar da wannan. Shine ma'anar wannan aya. Allah tabaraka ta'ala ce: ya bani Adama, ya ku ƴaƴan khalifa na Adam alayhi salam, in ma ya tiyannakum rusulun, duk lokacin da manzanni suka zo muku, minkum, daga irin jinsin ku na mutane, ya kusuna alaikum ayati, suna karanta muku ayoyina. Duk sanda manzanni suka zo muku suna karanta muku ayoyina waɗanda suke shiryarwa a bisa tauhidina da kuma tafridina da tajridina, ku yi imani da su. Famanittaka, duk wanda ya taka tsantsan, ya ji tsoron Allah, ya kiyaye maguzanci, shine a shirka. Famanittaka shirka, duk mutumin da ya ji tsoron tsafi, ya ji tsoron maguzanci, ya kiyaye shirkun jaliyun wa khafiyun wa akhfa, wa aslaha, sannan ya gyara ayyukansa islaman wa imanan wa ihsanan, shari'atan wa dariqatan wa haqiqatan, ibadatan wa ubudiyatan wa ubudatan.
Fala khawfun alaihim. Duk wanda ya gyara aikinsa haka, aikin musuluncinsa ya gyara, aikin imaninsa ya gyara, aikin ihsaninsa ya gyara, shari'arsa ya gyara, ɗariƙarsa ya gyara, haƙiƙarsa ya gyara, ibadarsa ya gyara, ubudiyarsa ya gyara, ubudarsa ita ma ya gyara ta, to ya sani yana daga cikin mutanen da babu tsoro gare su a duniya, sannan kuma babu baƙin ciki a gare su a ranar lahira. Wato su ne waliyai ke. Don waliyai ba wasu ba ne waliyai. Ana ce maka ana neman wali, kar ka ce wai sai ɗan ɗariƙa ko ɗan izala ko ɗan shi'a. A wilaya, abin da ke ba da wilaya abu biyu ne, al'iman wa taqwa, imani da tsoron Allah. In kana so ka zama wali, kai imani kuma ka tsoraci Allah, kai imani da Allah, ka tsorace shi. To idan kai wannan, wilaya za ta tabbata a gare ka, amma wilayatun ammatu. Dan alwilayatu wilayatai, wilayatun ammatun wa wilayatun khassatun. Wilaya amma imani da takwa ke ba da ita, wilaya khassa fana'i da baƙa'i ke ba da ita. Wanda ya kiyaye shirka kala uku, shirkun jaliyun da shirkun khafiyun da shirkun akhfa, sannan ya gyara ayyukansa, aikinsa na musulunci da na imani da na ihsani, Allah ya ce fala khawfun alaihim, babu tsoro gare su a duniya, wala hum yahzanuna, babu bakin ciki gare su a lahira. Wallazina kazzabu bi ayatina.
والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Allah tabaraka wa ta'ala ce wallazina kazzabu bi ayatina, amma kaga su mutanen da suka ƙaryata da ayoyinmu, ababen saukarwa a bisa ɗaya daga cikin manzanninmu, wastakbaru, suka yi girman kai, ai takabbaru, suka ɗaga kafaɗa, suka hura hanci saboda mulki ko saboda sarauta ko saboda kuɗi ko saboda wani matsayi da muka ba su. Takabbaru ana, suka yi girman kai daga barin bin waɗannan ayoyi da muka saukar akan ɗaya daga cikin manzanninmu saboda hassada da ƙiyayya da neman girma. Ula'ika ashabun neri, waɗannan su ne ake kira ‘yan wuta, ma'abuta shiga wuta ranar alkiyama. Hum fiya khalidun, kuma idan suka shiga wuta ɗin za su dawwama a cikinta, babu fita. Faman azlamu.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته، أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
الله أكبر.
فمن أظلم ممن افتري على الله كذبا أو كذب بآياته، أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا Wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. A Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya mana azzalimai kala-kala a baya, kusan azzalimai, manyan azzalimai guda biyar ne. Manyan azzalimai guda biyar ne. Zalunci na farko shine aikata alfawahish. Alfawahish. Zalunci na biyu shine aikata al'ismu. Wancan alfawahish, zina, liwaɗi, maɗugo. Wanda yake wannan azzalimi yana zaluntar kansa. Sannan al'ismu, saɓan Allah kowane iri shi ma zalunci. Saɓan Allah kowane iri shi ma zalunci ne. Sannan albagayu, zaluntar bayin Allah ba da haƙƙinsu ba, wannan shi ma zalunci ne. Na huɗu, ashirku, haɗa Allah da wani, wannan shi ma zalunci ne. Na biyar, at-taqawwulu ala Allahi ghayra ma yaqul. Mutum ya dinga ƙaga abin da Allah bai faɗa ba. At-taqawwulu ala Allahi, mutum ya dinga yin maganganu bisa Allah ma lam yaqul, abin da Allah bai faɗa ba ya ce Allah ne ya ce. Waɗannan abubuwan guda biyar dukkan su zalunci ne. Shine Allah yake cewa faman azlamu, wai a cikin azzalimai duka wane ne ne ya fi zalunci mimman iftara ala Allahi kaziban, wanda zaluncinsa ya kai zaluncin wanda yake ƙage bisa Allah, wanda yake ƙaga ƙarya ya ce Allah ne ya ce ko ba Allah ba ne ya ce. Ai la ahada azlamu minhu, babu wani ɗaya mafi zalunci da ya kai mimman iftara ala Allahi kaziban, mai ƙaga ƙarya bisa Allah, ya ce wannan ɗan wuta ne kuma Allah bai ce ba, ya ce wannan ɗan aljanna ne Allah bai ce ba, ya ce wannan halal ne Allah bai ce ba, ya ce wannan haram ne Allah bai ce ba, ya halatta haramun ya haramta halal, ya shigar da 'yan aljanna wuta, ya shigar da 'yan wuta aljanna, ya bid'antar da ahlus sunnati, ya sunnantar da ahlul bid'ati, ya zindiƙantar da siddiƙai, sannan ya siddiƙantar da zindiƙai. Wannan ba a zalimi kamar shi, ba a zalimi kamar shi. Shine faman azlamu mimman iftara ala Allahi kaziban bi nisbati shariki wal waladi ilayhi. Duk cikin azzalimai la ahada azlama mimman iftara ala Allahi kaziban bi nisbati shariki, babu wani ɗaya mafi zalunci da ya kai mutumin da yake wa Allah ƙage, yake cewa Allah yana da mata ko Allah yana da ɗa, ko kuma ya danganta wasu abubuwa zuwa ga Allah na gumaka ko dodanni ilaihi zuwa gare shi. Aw kazzaba bi ayatihi, ko kuma ya ƙaryata da ayoyin Allah wadda ɗaya daga cikin manzanninsa ya zo da ita, ko kuma ka ce ya ƙaryata ayoyin Allah wadda shugaban manzanni ya zo da ita, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wato Alqur'an, shine Alqur'ani ke. Ulaika yanaluhum nasibuhum. Ulaika, kaga waɗannan mutane masu aikata irin waɗannan abubuwa, su wa Allah ƙage, sannan su ƙaryata ayoyin da manzanninsu suka zo da shi, Allah ba zai hana su abinci ba. Duk da wannan zalunci, kaga dai babu azzalimi kamar wanda ya wannan. To amma duk da wannan zalunci da ya aikata, Allah ba zai hana shi abinci ba, Allah ba zai hana shi ruwan sha ba, Allah ba zai hana shi numfashi ba, Allah ba zai hana shi tufafi ba, Allah ba zai hana shi gidan kwanciya ba, Allah ba zai hana shi matar aure ba. Shine yanaluhum nasibuhum, za su samu rabansu da aka kaddara musu, hazzuhum, wato rabansu na duniya, minal kitabi, wanda aka rubuta a cikin littafi, ma kutiba lahum fil lawhil mahfuz, wato abin da aka rubuta musu za su samu na rayuwar duniya a cikin lawhil mahfuz, ba za a hana su ba, saboda sun wa Allah ƙage, sun ƙaryata manzanni. Allah ba zai hana su wannan rabon da ya kaddara zai ba su ba, minar rizqi, na daga arziki, wal ajali, kuma ba zai gaggauta ajalin mutuwarsu ba, wa gairu zalika, Da wani wannan, saboda sun yi zalunci. Hatta idza ja'alhum rusuluna, har idan shekarun kwanakin zaman su na duniya ya ƙare, shi ne hatta iza, har idan lokacin mutuwarsu ya yi, shekarun da aka ɗiba musu na zaman duniya ya ƙare, ja'atuhum rusuluna, sai manzanninmu su zo musu, su ne Azra'ilu, almala'ikatu kenan, mala'iku za su zo, Azra'ilu zai zo da rundunarsa, ya tawaffawnahum, suna karɓan rayukansu. Qalu lahum tabkitan, idan mala'iku suka zo karɓar ransu, sai su riƙa tambayar su, suna cewa da su waɗannan maguzawa, waɗannan kafirai masu bautar dodo, masu bautar gumaka, masu bautar kuɗi, masu bautar ƙatti, sai su riƙa ce musu: aina ma kuntum tad'una? Gashi za ku mutu, wai ina dodannin nan naku da kuke kira, ina ƙattin nan da kuke bauta musu, waɗanda kuka mai da su magana su ta fi ta Allah muhimmanci?
Abin kamar ya lalace ne wutan gidan. An tsaida shi kamar wutan gidan ya samu matsala. Eh, shi ne wancan.
To, to, ai zikiri.
Ana gyara ne. Allah, Allah, la ilaha illallah. Allah, Allah, la ilaha illallah. Allah, Allah, la ilaha.
Kuke kiransu a matsayin alloli ta abu da kuke bauta musu min dunillahi, koma bayan Allah, me zai hana ku kira su yanzu dan su kuɓutar da ku daga mutuwa kuma su tare muku azaba da za ta sauka a gare ku? Qalu dallu anna, sai su ce wallahi mu ma ba mu gansu ba, duk sun gudu sun bar mu, sun ɓace mana. Dallu gabu anna falam narahu, sun ɓace mana, mu ma ba mu gansu ba. Wa shahidu, daga nan sai da dama, sai su yi nadama, su yi wa kansu shaida, ala anfusihim, a bisa kawunan su, inda mauti, yayin mutuwa, annahum kanu kafirina, cewa su sun kasance kafirai ne butilaye, sun kafircewa Allah, sun kafircewa manzannin Allah da kuma ayoyin Allah. Daga nan sai nadama, nadamar da ba za ta yi amfani ba. Qala dukhulu.
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار، كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا، حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء يضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار.
الله أكبر.
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار، كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخريهم لأوليهم ربنا هؤلاء يضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار. Wannan aya tana nuna mana cewa mu sani cewa 'yan wuta, Allah ya kiyaye mu daga shiga wuta. Idan za a saka su a wuta, ba zuba su ake yi ba, ba ɗiban su ake zuba su su shiga inda rididi ba. A suna shiga ne jama'a jama'a, tawaga tawaga, ƙungiya ƙungiya, group group. 'Yan wuta kowane sahu suna da group nasu. Akwai group ɗin ɓarayi, tun daga ɓarawon farko zamanin farkon duniya har zuwa ƙarshen duniya, sai an haɗa ɓarayin duka, sai a haɗa group ɗinsu sai su shiga.
Akwai group ɗin 'yan caca, akwai group ɗin mashaya, akwai group ɗin mazinata, akwai group ɗin 'yan liwaɗi, akwai group na maguzawa, akwai na masu yi wa Allah ƙage. Saboda haka ba wai za a shiga wutar ba ne haka kawai gaba ɗaya. A sai an tattara kowane irin laifi, sai an tara group ɗin masu irin wannan laifi, to sannan sai su shiga wuta. Ba za a tunkuɗa su ba ne daf'atan wahida. A suna shiga ne tawaga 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 tawaga. Za a samu wanda suka fara shiga, sai wasu kuma su shigo daga baya. Shi yasa idan wanda bai shiga da wuri ba ya zo, lokacin da aka zuba su, wanda ya zo daga baya yana iya gane waɗanda suke ciki, dan manyan ake fara zuba. In barayi ne, to manyan barayin su ne a gaba. A cikin lalatar ma kaga akwai group group na sarakuna, akwai na shugabanni, akwai na masu kuɗi, akwai na malamai, group group. Saboda haka ƙananan daga baya za su shiga. Idan suka shigo wuta, Allah ya kiyaye, to za su riƙa ganin manyan su a ciki. Idan ƙananan masu laifi suka shigo, za su gan su, yalla bai, ashe kun riga mu shigowa. A honorable, ranka ya daɗe, ashe kuna ciki. A aka makalla, aka hada ku, aka makalla. To haka za a yi. Ba wai za a shiga ba ne kawai gaba ɗaya, abin zai tafi ne akan tsari. Wanda suka fara lalata mutane su ne a gaba. Saboda haka waɗanda za su shigo daga baya don su san abu ba wasa ba ne. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara masa shiga wuta, Allah ya kiyaye, in ya shigo zai ga wanda ya koya mai wannan aiki ga shi a ciki. To ya shigo da shi zai fara tozali, zai ce, a ranka ya daɗe, ashe an shigo. To haka tsarin yake, ba wai ana shiga ba ne daf'atan wahidatan, suna shiga ne kaɗan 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 kaɗan. Allah ya kiyaye mu. To shine zaka ji Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗi a wannan aya, yake cewa haka yake ko?
نعم، قال تعالى يوم القيامة.
Qala ta'ala.
يوم القيامة.
Ulaika yanaluhum nasibuhum min alkitab.
قال تعالى يوم القيامة.
To qalu.
قال ادخلوا في أمم.
Oh, to an wuce shafi da nawa?
280.
200. To qala ta'ala ko? Qala ta'ala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala madaukakin sarki sai ya ce yawmal qiyamati, a ranar kiyama zai ce wa kafirai, amma da harshen mala'iku za a yi magana, ba wai Allah ba ne zai ci da su. A mala'iku za a ba izini ku ce da su udkhulu fi umami, ai udkhulu fi jumlati umami, ku shiga cikin tawagar al'ummatai kad khalat, waɗanda suka shuɗe, min qablikum, tun kafin zuwan ku duniya, waɗanda zamaninsu ya gabaci zamaninku. Shi ne maganar da muka yi din. Wato duk wani mai sabo sai an tattara irin irinsa, sai a tara ƙungiyarsu, to sannan sai su shiga cikin wuta. Shine Allah zai ce mala'iku su gaya musu udkhulu fi umamin, ku shiga cikin jama'ar waɗansu al'ummatai kad khalat, waɗanda suka gabata, min qablikum, kafin ku, min aljinni, na daga shedanun aljanu, wal insi, da shedanun mutane, fin nari, a cikin wuta. Kullama dakhalat ummatu, duk lokacin jama'ar, wato wata al'umma ko wata ƙungiya ko wani group suka shiga cikin wuta, suka ga abin da yake cikin wutar na azaba da wulaƙanci da abin kunya, la'anat uktaha, sai su dinga tsinewa ‘yan uwansu waɗanda suka koya musu lalata. La'anat uktaha, sai su dinga tsinewa ‘yan uwansu waɗanda suka koya musu wannan lalata, allati qablaha li dalaliha biha, waɗanda suka zo kafin su, waɗanda su ne suka fara yin wannan shedanci. Idan sata ne, wanda suka koya musu za su tsine musu. Idan zina ne, idan caca ne, haka nan idan maguzanci ne, duk laifin da bawa yake yi, in an shiga wuta sai ya tsine ma wanda ya koya masa.
Shine wa yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'dha. Ranar alkiyama sashen masu zunubi zai kafirce wa sashi, sannan sashen masu sabon Allah zai dinga tsine wa sashi. Wato ma'ana maguzawa za su dinga tsine wa maguzawa ‘yan uwansu shugabanninsu, kafirai za su dinga tsine wa kafirai ‘yan uwansu, Yahudawa za su dinga tsine wa Yahudawa ‘yan uwansu, Nasara za su dinga tsine wa Nasara ‘yan uwansu, sannan kuma ‘yan bid'a za su dinga tsine wa ‘yan bid'a ‘yan uwansu. Kowane group, kowane ƙungiya, kowace jama'a wanda ta saba wa Allah, don an shiga wuta ƙananan za su dinga tsine wa manya. Hatta iza dara fiha, har idan wato suka riski junansu, talahaku suka haɗu, fiha a cikin wutar jahannama jami'an gabaki ɗayansu, qala tukhrihum liulihum. To sai ƙananan sai su riƙa cewa, wa humul atba'u, su ne mabiyan manya kenan, li'ulahum suna gaya wa shugabanninsu, wa humul matbu'una su ne ababen yiwa biyayya a duniya. Sai su riƙa cewa rabbana, ya Ubangijinmu, haula'i, kaga waɗannan matsiyatan, kaga waɗannan, ya Allah, kaga waɗannan matsiyatan, azalluna, su ne waɗanda suka ɓatar da mu, saboda su suka koya mana wannan lalata, su suka ɓatar da mu. Ya Ubangiji, fa'atihim azaban diban, ka ba su wato ka ninka musu azaba. Idan za ka yi musu azaba, to ka ninka musu azaba mudha'afan, abin ninkawa, ka ninninka musu azaba dan su suka batar da mu. Minan nari, wato fa'atihim azaban diban minan nari, ka haɗa su da azaba ninkin baninki a cikin wuta, domin su ne suka ɓatar da mu, su sun ɓata kuma suka ɓatar da mu, saboda ka laifin su biyu ne. Ƙala ta'ala, ƙala li kullin bi.
قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون.
Ƙala li kullin dhif walakin la ta'lamun. To su ‘yan wuta da suke faɗin wannan ba su sani ba, Allah ya riga ya ninka wa su waɗannan shugabanni na wuta azaba. Ai ba ninka azaba kamar mutumin da yake da girma a duniya, yana da dukiya, yana da gidaje, yana da motoci, yana da mabiya da yawa. Sai kawai yaran nan da suke masa biyayya a duniya sai su gan shi a tsakiyar wuta, mala'iku na casa shi, ana dukansa duka irin da wulaganci. Ai ba sai an cire ninka ba, wannan kawai ya ishe shi ninkin azaba. Ga azaba, ga ƙananan mutanen da yake sa su aiki a duniya waɗanda ba su wuce aiki ba, suna matsayin bayi a wurinsa, gashi suna kallo mala'iku na casa shi. To ai wannan kawai ya isa wato ninkin azaba a matsayinsa a halin da yake ciki. Shine Allah tabaraka ta'ala yake gaya musu a nan, a bayan sun ce suna roƙo a ninka waɗanda suka koya musu wato wannan lalata, a ninka musu azaba. Ƙala ta'ala, sai Allah tabaraka ta'ala sai ce li kullum minkum wa minhum dhihun, da ku da su duk sai na ninka muku azaba, dukkan ku, ba su kadai ba, minkum da ku, wa minhum da su, dhihun azabun mudihun, zan haɗa ku da azaba a ban ninkawa, walakin la ta'lamu, sai ku kusan haka ba, ba ku san ma li kulli fariqin minkum ba, ba ku san kowace jama'a, kowane group daga cikin ku irin azabar da za a yi masa. Wa qala turihu.
وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون.
Wa qala tulihum li ukhrihum fama kana lakum alaina min fadl fazuqul azaba bima kuntum taksibun. Wato ya zo a cikin suratul Safati, wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaaluna.
Qalu innakum kuntum tatunana anil yamin. Qalu bal lam takunu mu'minin. Wa ma kana lana alaykum min sultanin bal kuntum qauman dagiyyin. Fa haqqa alaina qawlu rabbina inna lazaiqun. Fa agawaynakum inna kunna gawiyyin. Fa innahum yawma izin fil azabi mushtarikun. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ce wa qalat ulahu, su ainihin shugabannin mutane manyan jagororin sai suna faɗa, suna gaya wa mabiyansu, shine li ukhrahu, suna gaya wa ƙananan su, wato mabiyansu almatbu'una, waɗanda suka bi su a cikin lalata a zaman duniya, a jago, wato sun amsa musu, fa ma kana lakum alaina min fadlin, suka ce wai ku ne kuke cewa a ninka mana azaba, mu ne muka lalata ku? Ƙarya kuke yi, ku yi mana shiru, ba ku da wata falala a kanmu. Li'annakum lam takfuru bi sababina, ba dan mu kuka kafircewa Allah ba, dama kuma shedanu ne. Annaba ba su kira ku ba, annabuwa ba ya ce abu Allah ba, me yasa ba ku bi shi ba kuka bi mu? Saboda haka kuma dama lalatattu ne. Fa nahnu wa antum sawa'u, da mu da ku a cikin kafirci ɗaya ne, ba wani maganar a ninka mana azaba. Qala ta'ala, sai Allah tabaraka ta'ala ya ce da su fa zuqul azaba, ku shiru, ku ɗanɗani azaba kawai, kowa ya kawo bakin shi. Fa zuqul azaba, ku ɗanɗana azaba bima kuntum taksibuna, saboda abin da kuka kasance a duniya kuna aikatawa na maguzanci da bautar dodo da sabo da rashin ji. Innal ladzina kazzabu bi ayati.
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين.
Innal ladzina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus samai ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين. Wannan ayar Allah yana sanar da mu cewa kafiri ba yadda za a iya shiga wuta. Kafiri wanda ya mutu yana kafirci, babu abin da zai sa shiga wuta sai dai idan raƙumi zai iya wucewa ta ramin kamar allura. Raƙumi zai iya wucewa, kuda ma zai iya wucewa, balle ka dangane, to ballantana kuma raƙumi. Idan raƙumi zai iya wucewa ta ramin kafa allura, to kafiri shi ma zai shiga cikin aljanna. Shi ne abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ke mana nuni, wato ba kafirin da ya taɓa yin kafirci ya tuba ba, a wanda ya mutu akan kafirci din shi ake magana. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce innal ladzina kazzabu bi ayatina, sani dai cewa waɗannan da suka ƙaryata da ayoyinmu, hujjojinmu, wastakbaru, suka yi girman kai dan hassada, takabbaru, suka ɗaga kafaɗa suna hura hanci saboda kuɗi ko mulki ko ‘ya'ya ko dukiya, anha, daga barin gasgatawa da ayoyinmu, falan yu'minu biha, ba su yi imani da ita ba, to la tufattahu lahum abwabus sama'i, idan aka karɓi rayukansu ba za a buɗe musu ƙofofin sama ba. Iza urja bi arwahihim, idan aka hau, kun san in an karɓi ran mutum sama ake yi. Duk mutumin da aka karɓi ransa sama ake da shi. To in an je, idan ransa ba mumini ba ne, sai mala'iku su bugo ran sai ya yi ƙasa. Idan mumini ne za a kai shi saman bakwai, idan kafiri ne sai a bugo shi sai a yi ƙasan bakwai da shi. A cikin ƙasan bakwai akwai ruwa, a cikin ruwan akwai dutse, a cikin dutsen akwai prison. To a cikin wannan prison din na ƙasan bakwai nan za a kai ran shi a kulle, ya shiga kurkuku tun kafin tashin alƙiyama. A wurin za a fara azabtar da shi, Allah ya kiyaye. To shi ne ce wato waɗanda suka yi girman kai Daga barin gaskata ayoyin Allah, daga gaskata manzanni, ba su yi imani da su ba, ba za a buɗe wa rayukansu ƙofofin sama ba. Iza urija bi arwahihim, idan aka hau da rayukansu ilaiha zuwa ga sama, ba'da al bayan mutuwa, fa yuhbalu biha ila sijjin, sai a sauko da rayukan nasu a bugo su zuwa ga kurkuku na wuta, bi kilabil mu'mini, sabanin mutumin da yake mumini, fatuftau lahu, za a buɗe mai ƙofar sama, wa yus'alu bi ruhihi, za a hau da ransa ila sama'i sabi'ati, zuwa ga saman bakwai, kama warada fil hadisi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi wanda yake akhrajahu Ahmad fi masnadihi an al-Bara ibn Azib, wa huwa hadithun tawilun, Musnad Ahmad, awwalu Musnad al-Kufiyyin. Hadisin Bara ibn Azib, hadisi na 1700, hadisi na 17,803. To shi mumini saman bakwai za a yi da ransa, kafiri kuma ƙasan bakwai za a shiga wato da ransa a kulle shi a wani kurkuku wanda yake na a cikin kogon dutse na wuta. Wala yadkhuluna aljannata, sannan kuma har abada kafirai ba za su shiga aljanna ba, hatta yaljal jamalu, har sai dai idan raƙumi yadkhulu zai iya shiga fi sammil kiyat, wato yaljal jamalu, raƙumi zai iya shiga cikin ramin kafan allura, fi sukubil ibrati, shine cikin kafan ramin allura, wa huwa gairu mumkin, kowanne ku ya san haka ba zai yi ba. A ce yau ga raƙumi ya zo ya wuce ta cikin ramin allura, alluran gaba ki ɗaya ta ma ai sai a tura ta cikin kofatar raƙumin. To in dai har raƙumi zai iya wucewa ta cikin ramin kafan allura, to lallai ko kafiri ya shiga wuta. To kuma a haza gairu mumkin, fa kaza da huli, haka nan shigar su. Wa kazalika najzil mujrimina, yadda ka ji ɗin nan haka muke sakantawa masu barna a bayan ƙasa, su ne al-kuffaru, kafirai kenan. La yadkhuluna aljannata, kafiri ba zai taɓa shiga aljanna ba abadan, har abada, har abada. Kar mu ji ana ta cewa kafiri ba zai shiga aljanna ba, kafiri ba zai shiga aljanna ba. Ya kamata mu yi ƙoƙari mu sani menene aikin kafirci. Kar ka zo ka ce kai musulmi ne amma aikin ka irin na kafirai. Sallah ɗin nan, rashin sallah tana iya mai da kai kafiri. Sallah. Dan an tambayi yan wuta, ma salaka kun fi saqa? Qalu lam nakum minal musallin. Yan wuta, me ya shigar da ku cikin wuta, wutar sakara? Suka ce saboda ba mu kasance daga cikin masu yin sallah ba. To haka idan kai musulmi ne, to ka dinga yin sallah, ka dinga yin azumi, in Allah ya hore maka ka fidda zakka, in Allah ya hore maka je aikin hajji, ka dinga sada zumunci, kana aikata kyawawan ayyuka. Wannan shine zai tabbatar da kai a matsayin ka na musulmi. Amma rashin waɗannan ayyukan sai ya mai da kai cikin gidan kafirci. To su al-kuffaru, kafirai, la yadkhuluna al-jannata abadan, ba za su shiga cikin aljanna ba har abada, hatta yadkhula al-jamalu fi sammil kiya, har sai idan raƙumi zai iya wucewa ta cikin ramin kafan allura. Wa haza ghayr mumkin, wannan ba abin da zai yiwu ba ne. Al-kuffaru ismani. Shehu radiyallahu anhu ya ce kafirai sun kasu biyu ne. Kafirai sun kasu kaso biyu ne: al-kuffaru bil hissi wal kuffaru bil ma'ana. Akwai kafirai a zahiri, akwai kafirai a zahiri waɗanda suka kafircewa Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai kafirai kuma na ma'ana waɗanda su sunansu ma na musulmi ne amma ba sa sallah, ba azumi, ba zakka, ba hajji, ba ruwansu da alkur'ani. Jarida shi ne alkur'aninsu, kullum shi suke karanta. Sigari shi ne aswakinsu, waya ita ce carbinsu. Irin waɗannan su ba za ka ce musu kafirai ba, amma baɗininsu kafirci ne a zaune, amma zahirinsu musulmi ne. Shi yasa ba za ka yi hukunci a kansu ba, sai dai ka bar wa Allah su.
Shi ya san yadda zai su. Al-kuffaru bil ma'ana, kafirai waɗanda a zahirinsu musulmai ne amma baɗininsu kafirci ne kwance a ƙarƙashin zuciyoyinsu. Humul lazina taraku sayra ila Allah, su ne waɗanda suka bar tafiya zuwa ga Allah. Ubangiji ya ce fafirru ila Allah inni lakum minhu nazirun mubin, amma su sun ƙi su tafi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sun ƙi su san wane ne mahaliccin su. Ulaika, kaga irin waɗannan mutane, la yadkhuluna jannatal ma'rifati, su ma ba za su shiga cikin aljanna sanin Allah ba, hatta yalijal jamalu, har sai idan raƙumin jikin samuwarsu zai iya shiga cikin wato kafan ramin ƙofar halar Ubangiji. Yani hatta yafna wujudul abdi, har sai idan samuwar bawa ta ƙare, wa jamal wujudi, da kuma raƙumin samuwarsa, hatta lan yabqa fihi shay, har sai ya zama babu abin da ya rage masa na suna ko sifa ko zati.
Subhanallah.
Inda hato a wannan yayin yumkin huduku, shi ma ya iya shiga fi san milkiyar, a cikin kafar ramin allura, la'allahu, domin cewa shi lam yabqa shay'un, ba shi ya ƙare. Izan to daga nan yadkhul, sai kawai ya shige. In kana so ka shiga cikin ramin kafar allura, to kai zikiri ya zama baka, ka zama baka, to sai ka ga ka shige kawai. Dama an baka mai rage kuma. Wa kazalika najzil mujrimina, yadda ka ji ɗin nan haka muke sakanta wa masu laifi, masu barna. Lahum min jahannama.
لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين.
Lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim gawash wa kazalika najzi zalimin. Waɗannan ayoyin guda biyu suna nuna mana cewa da almujrimina da azzalimina su ne waɗanda suka kafu a cikin sufofin ɓarna da zalunci. Ko kuma ka ce wannan aya tana nuna mana idan laifi biyu ya haɗu yana iya mai da mai aikin kafiri. Na farko shine ɓarna a bayan ƙasa. Ɓarna a bayan ƙasa, idan mutum ya zama mazinaci, mashayi, sai kuma ya zo ya zama ɗan fashi mai kisan kai, waɗannan laifukan biyu in suka daki juna za su yi touch, sai kafirci ya motsa. Sai mai hankali. Zunubi da zalunci in suka haɗu suna iya mai da mai yi kafiri. Mutum ya je ya sha giya ba ruwansa, ya je ya yi caca. Oh, to. Ok, ba. A kuma ku ringa tsaya kuna duba abin da kuke ba. Ba shi sa ka ce ku zama kuna da tsari ba. Wallazina amanu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة Hum fiha khalidun. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya mana, ya ce to wancan azzalimai da kafirai kenan, amma wallazina amanu, kaga waɗanda suka gazgata ubangijinsu, suka yi imani da manzanninsa, wa amilus salihati, suka aikata kyawawan ayyuka gwargwadon iyawarsu, gwargwadon yadda za su iya, la nukallifu nafsan illa wus'aha, mu ba ma dora ma wata rai nauyin abin da ba za ta iya ba, sai dai abin da za ta iya. Jumlatul itirazu. Ulaika ashabul janna, waɗannan su ake kira 'yan aljanna, hum fiha khalidun, za su dawwama a cikin aljanna. Allahumma ja'alna minhum. Wa naza'na ma fi sudurihim.
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
ونزعنا ما في صدورهم من جل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدينا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. Wannan aya wadda muka karanta a yanzu tana mana bayani mu sani cewa 'yan aljanna ba za su shiga aljanna da kwafi da hikidu da kulli a cikin zuciyarsu ba. Don kulli a zuciya masifa ce babba. Daga cikin manyan sufaye akwai wanda ya ce duk cikin aljanna babu abin da ya kai warwarewar zuciya daɗi. Wani maganan naman 'yan shida, wani giya, wani zuma, wani madara, wani mata, wur'i, ya ce bai kai mutum ya ji zuciyarsa ta sake ba wani kulli ce ta ba. Dalilin da yasa za ka ringa ji a duniya sufaye suka ringa ji suna cewa sun shiga aljanna, wanda bai sani zai ji kaji kaji sun shiga aljanna. Ma'anan sun shiga aljanna ba sa jin haushin kowa, shi ne aljanna. Saboda zuciyarka in bata damu da kowa ba, ba kulli ciki, wallahi ba ƙaramin daɗi za ka riga ji ba. Ko ba ka da ko sisi, za ka riga jin ka saka yau ba nauyi. Ba ka jin wani ciwon zuciya don wani ya sa sabon riga, ko wani ya hau mota, ko wani ya samu promotion, ko wani ya ƙara aure, ko matarsa ta haihu. Wani ba haka kawai ma wai matar abokinsa in ta haihu sai kasa bacci saboda tsabar bala'i. Balle a ce an mai promotion wurin aiki, la haula wala quwwata illa billah, har surutu za ga yana tafiya. Kullum ka ga yayi tagumi, zuciyarsa ta yi ta maganganu. Shi yasa za ka ga Allah yana sifanta alƙiyama, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Zuciyar da ba ruko cikinta, ba gillu, ba shahna'u. To shine Allah tabaraka ta'ala yake sanar da mu cewa 'yan aljanna, wato Allah ya samu daga cikinsu, ba sa yi wa junansu hasada. A aljanna idan mutum ya ga gidan ɗan uwansa ya fi nashi, gonakin ɗan uwansa sun fi nashi, daular da ɗan uwansa ke ciki a aljanna ta fi tashi, daɗi yake ji ba haushi ba, ba irin na duniya ba. Dan an ce ka ziyarci ɗan uwanka ma aljanna, ka ga daular da take ciki yake ciki ta fi taka, sai ka sake jin wani daɗi fiye da daɗin da kake ji a cikin naka. Saboda ba hikidu ba gillu, ba hikidu ba gillu.
Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mai yadda, lokacin da aka saukar da wannan aya sai ce ayar nan da kuka ji ta sauka ne akan Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Sayyidina Ali da Talhatu dan Ubaidillah da Zubair ibn Awwam da Abdullahi dan Mas'ud da Ammar ibn Yasir da Salman al-Farisi da Abi Zarr al-Ghifari. Ya ce waɗansu abubuwa sun faru tsakaninsu, shine Allah ta'ala zai cire musu wannan abu a cikin zukatansu ranar lahira, abubuwan da yake cikin zuciya na kwafi da kulli na abubuwan da ya faru a duniya na kiyayya da adawa har da yaƙi har da kisa. Bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗansu al'amura da dama sun faru, sun samu saɓani a tsakaninsu. Saboda haka za su shiga aljanna ikhwanan ala sururin mutakabilin, ba wannan damuwar a cikin zuciya. Wannan aya tana nuna mana cewa bawa zai shiga aljanna ne da aikin shi. Duk da dai a hadisi ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lan yadkhulal jannata ahadukum bi amalihi wa innama tadkhulunaha bi rahmatillahi ta'ala wa fadlihi. Ɗayan ku ba zai shiga aljanna ba da aikinsa. Ku sani duk wanda ya shiga aljanna ya shiga ne da rahmar Allah da falalarsa. Abinda ake nufi a nan shine aiki ba zai shigar da kai aljanna dan aikin ba. A'a, abin da yake wajabta aikin shine alkawarin Allah. Allah ya yi alkawari, in kai aiki kaza zan baka aljanna kaza. To ka dace kai wannan aikin falala ne, dan idan kai aikin aljanna za ta samu. To kaga idan aka koma cewa alkawari ne Allah ya yi, to alkawarin kuma yana cika ne da falala da rahama. Shi yasa aka ce ba wanda zai shiga aljanna da aikinsa sai da falala da rahama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi alkawari da falalarsa a haƙƙin masu aiki cewa zai ba su aljanna. To aiki shi sababi ne, ba shi ba ne zai ba da aljanna. In kai aiki mai kyau, to aikinka mai kyau zai zama sababi wanda zai ja ka zuwa ga samun falala da rahman Allah. Shi yasa yake cewa wa nudu an tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun. Idan yan aljanna suka shiga aljanna, mala'iku za su kira su, za su ce da su, kun ga wannan aljannar da kuka shiga, an shigar da ku ne bima kuntum ta'maluna, da abin da kuka kasance kuna aikatawa. A wata riwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi lan yudkhilal jannata ahadukum ko ahadakum amalu, aikin ɗayan ku ba zai shigar da shi aljanna ba. Sai sahabbai suka ce wala anta ya rasulullah,
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai ba ya rasulullah, har kai? Sai ce wala ana, har ni. Suka ce to ya abin yake? Yace illa an yi tagammada ni Allah bi rahmatihi, sai idan Allah ta'ala ya lulluɓe ni da bargon rahamarsa. To wai wane ne rahmar ne?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga yawan da suke cewa ai shi kanshi annabin ma sai rahmar Allah kaza kaza kaza, sun manta ne ai shi ne rahmar Allah. Rahmanu ne shi kuma rahmatu ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. So haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana wannan ne dan mu wa Allah ladabi. Shari'a ita take janyo ai aiki, hakika kuma ita take kawar da aiki. A gane wannan, kar mutum ce ai ba wanda zai shiga aljanna da aikinsa, me ne wani wahala? Ha, ai kai aiki shine kai wa Allah biyayya. Ita shari'a sunanta ladabi. Wanda ya rasa shari'a ya rasa ladabi. Magana kenan. Ita kuma hakika kai aikin kar ka ga kayi. Ha, ka ce kayi sallah, da me da me kai sallah? Da hannu, da kafa, da ido, da kunne, da gwiwa, da yatsu, da hanci, da baki. Waye ya baka su? Shi za ka gaya maka mai aiki kuma ya biya ka?
Saboda haka ita haƙiƙa tana kawar da aiki. Za ka yi aikin a shari'a, ita kuma haƙiƙa sai ta nuna maka ba kai komai ba, Allah ne ya yi. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, wa kun mujisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, ajis ubayda wa farij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-qiyas li kulli kha'ibin wajal, ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu niddu, farij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنصاري أحمد. صل وسلم على خير الورى جدد محمد آله أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.